To ni kalubale da zan yi shine mu aikata abin da muka faɗa a wannan kwaikwayo. Domin sau da dama sai mu zo mu yi mu tafawa kanmu. Amma duk da wannan abin da mun yi, ran zabe sai mu zama sakakaru. Ran zabe sai mu zama makafai. Ran zabe sai mu zama masu kuɗayi. Ran zabe sai mu zama mutane da ba mu san ya kamata ba. Gaskiya da ke ciki shine a duniya akan iya danna ka ne idan ka sai da yancinka. Ba wanda zai danna ka in baka sai da yancinka ba. Hanyar sai da yancinka shine a siye ka ka kada kuri'a. Idan an baka ₦1 tukuna ka kada kuri'a, to ka riga ka sai da yancinka. Sai ka yi hakuri, in shekara 3 za su yi, ka yi ta zagi, amma ba zai canza komai ba, domin ai an riga an biya ka. Amma idan ba a biya ka ba, kana iya buga kirjinka ka ce abin da kun yi ba daidai ba, inda kun kai mu ba daidai ba, abin da yake faru ba daidai ba, kuma ba za su iya zagin ka ba don sun san ba su siye ka ba. Abin da yasa da yawa cikin mu nan muke zaune ba mu iya kalubalantar wanda suke zaluntar mu, ba mu iya kalubalantar wanda sun cuce mu, ba mu iya kalubalantar wanda sun saci kudin mu, domin dama an riga an siye mu. Kai ka riga ka ci naka rabo, so yanzu su suna cin nasu. Wahalar shi ne nasu rabon ya fi naka sau 1000. Kai ka ci 1000, sun ci miliyan. Ko ba shi ne gaskiya ba? Ka ga nan an kama bakinka, ba za ka iya ce komai ba. To idan muna so mu yi zabe, zabe mai kyau, zabe na zaman lumana, shine kowa ya fita ya kada kuri'a bisa ga ra'ayin kansa, ba domin an bashi kuɗi ba, ba domin an bata kuɗi ba. Bari ga mana wata gaskiya: idan har wani ba cikin rashin sani ya kawo muku kuɗi, in kai za ka yi hankali sosai, karba kuɗin ka ajiye, ka je ka zaɓi abin da kake so. Sai ka dawo ka gaya mishi, ga kuɗin ka nan, ban zaɓe ka ba. Za ka ga taron da ya rikice, ba mutunci. A kan ₦50 ka ga da manya da kanana suna kokuwa har su ji wa juna ciwo. That's how cheap we have become. Some of us have become so cheap that with just a sight of 1 naira, 5 naira, 50 naira, you will push your brother, you will even step on his neck just because you want to go and grab that money. Until the youth of Jema'a local government, the youth of Southern Kaduna, the youth of Kaduna State, the youth of Nigeria grow up and become mature and that show discipline, I am telling you, our journey has not started. Since the essence of this meeting is to encourage you to have a peaceful election, I want to challenge you that the best you can do to have a peaceful election is to vote your conscience. Vote according to your conscience. Don't allow anybody to buy you. The drama said that one promised 100,000, another 200,000. And before you know what is happening, there was confusion. That is the way we've been doing. Thank God I was here before the last election. In this same hall, I remember, in this same hall, on that day, the DPO was here, and many other top security agencies were here. And we discussed at length. I even remember the SOKAPU president came. I can say you did well in the last election. There was no confusion. What could have happened, you show maturity. I want you to maintain that. And those who have been exhibiting the attitude of wanting greed, hey, how much will they give us? Stop it. Stop it. Our country is suffering today because of selfishness and greed. I have always tell you that I'm going to tell you here. It is my desire and prayer that some of you seated here, da ku da kuke tsaye a nan, in Allah ya so ya yarda, wata rana ku ne za ku zama chairman. Wata rana ku ne za ku zama commissioner. Wata rana ku ne za ku zama house member. Wata rana ku ne za ku je House of Rep. Wata rana ku ne ma za ku zama senator. In ya yiwu, wata rana ku ne gwamna. Har ma in Allah ya so ya yarda, wata rana za a fara yin shugaban kasa da ya fito daga bangaren nan daga cikin ku. Amma ba zai yiwu ba sai kun nuna kun yi girma. Ba zai yiwu ba sai kun cire kwaɗayi. Ba zai yiwu ba sai kun nuna bajinta. Idan kun sanya kwaɗayi a zuciyarku, to ba za ku zama ba. Waɗanda Allah ya riga ya ba su, abin da suke mana yanzu shine suna so mu yi ta faɗa tsakaninmu domin su su ci gaba suna tafiya. Wani abin da an kawo mana yanzu shine aka kawo mana maganar kabilanci, maganar addini, maganar bambance-bambance. Dandanawa a Najeriya ya nuna da cewa manyan mu fa ba su da bambanci addini. Kai, a nan shi musulmi ne, a nan.
Shi Krista ne, amma yanzu sun haɗu a hotel a can America ko London, babu Musulunci, babu Kristanci. A nan ma za su yaudare ka su ce maka ai akwai abincin arna da ba su ci. Dukan yi dariya, amma ka je ka shiga ka ci burger, ba abincin arna ba ne? Ko ba gaskiya ba ne? Domin a yaudare.
Tun ranar zuwa yau baka ma samu mashin ba. Tun ranar zuwa yau baka gina gidan kanka ba. Tun lokacin zuwa yau baka yi naka wani abu ba. Ina rabo a ciki? Idan an yaudare ka da addini ne, to duka kuɗin da yan addini ku sun karɓa, wanda sun baka? Idan an yaudare ka da kabilanci ne, duka wanda yan garin ku, yan kabilan ku sun karɓa, wanda sun baka? Asibiti ba su gyara ba, hanya ba su gyara ba. Na tuna wannan gari akwai wani lokaci kusan shekara ɗaya ko shekara ɗaya da rabi da ya wuce, an yi wata rami a nan kusa da wata filling station. Rami ya yi ta kashe mutane, duka ba wanda ya gani. Domin idan ana shugabanci irin na tsoron Allah ne, ran da an ji mutum ɗaya mai mashin ya yi accident, washe gari za a gyara gurin. Amma idan ba ƙaunar mutane, in mutum ɗaya ya yi accident, tun da ba ni na yi ba, a ci gaba da accident. Haka za mu yi rayuwa? Sai ka tashi kana fada da ɗan uwanka, kana zagin ɗan uwanka, har ka ɗauki wuka ka soki ɗan uwanka, kana da hankali? It is only the madman that will carry a dagger and hit his fellow human being. But a sensible human being, look, kamar ni ko ka bani man yanka kaza ba zan iya ba. Kuma na san akwai wasu kwana ba ku iya yanka kaza kaji ba. Don ba ku saba ba. Amma sai muna zama a garinmu a ce wai ana yanka mutane. Na roke ku yan uwana matasa, na ga Allah ya sa iyayenmu mata ma sun zo, to na roke ku ku ji tsoron Allah. Mu dawo wa jama'a local government da Southern Kaduna zaman lafiya. Waɗanda abubuwa da ake yaudarar mu da su, an yi, an yi, an yi shekaru aru aru ba su canza komai ba. Allah ya riga ya shirya wa zai zama shugaban, chairman. Allah kuma zai sanya a zuciyarmu mu zaɓi wanda zai zama chairman. In Allah kuma ya bashi chairman, zai mana aiki domin Allah ne ya bashi. Amma idan kuma ya zama chairman sai bai mana aiki ba, ai akwai gobe ai. Hello? Domin kada mu ci gaba da wannan yaudara da muke yi. Mu a ƙungiyarmu na Global Peace Foundation muna da wata take da kullum muka tunashe mutane. Take mu shine "We are one family under God." Idan kun duba wannan banner da ke baya, ya ce dukan mu mutane ne. Da Krista da Musulmai dukan su menene? Na ce da Krista da Musulmi dukan su menene? Ha? Mutane ne? Da Bahaushe da mutumin Bauchi dukan su menene? Da Bafulatani da mutumin Nikyo su menene? We are all human beings. Babu wanda a cikin ku ya taɓa ciwo an kai shi asibiti sai a ce a nema ɗan garin su ya ba shi jini. Idan an kai shi asibiti za a ce nema wanda jinin su ya yi daidai da shi ya ba shi. Duk da wannan darasi da muke da shi, ana yaudarar mu, ana cutar mu. Wane ne a cikin ku ruwa zai cinye shi sai ya ga wani na wucewa sai ya ce, "A'a, ka ba ni hannu kan in ja in fito da kai." Sai ce, "A'a, faɗa mun kai wani yare ne kafin baka hannu." An taɓa yi wancan?
Domin akwai wani abu da macuci idan ya cuce wannan bawan Allah na yi shiru, in ya gama ni zai cuta. Idan ya cuce wannan bawan Allah ko ya cuce ni, wannan bawan Allah ya yi shiru, in ya gama shi zai cuta. Amma da zarar zai cuce ni sai wannan bawan Allah ya ce kai ban yarda ba, to ya gane da cewa ba zai iya cuce mu ba. Abin da yake faruwa shine yau ana zuwa ne sai a raba mu, a kwadaita mu da kuɗi, a kwadaita mu da alkawalin ƙarya, a rarraba mu ta wurin addini, a rarraba mu ta wurin menene. Idan an gama sai a cuce mu. To ina son kalubalance matasan jama'a da kuma matasan kudanci gabaki ɗaya. Lokaci ya yi domin kowa ya buɗe idon shi. Idan jahilci kake yi, ka tube rigar jahilci. Ba amfani ka yi ilimi, ka samu digiri na digirgir, sai ka dawo kana magana kamar ɗan kauye. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Abin da Allah yake so ya gan a tsakaninmu shine mu zauna lafiya. Wani abin da na yi imani shine ko kana so na nan ko baka so na, Abinda Allah yake so zama, zan zama. So don me zan shiga fada da kai? Abu ɗaya da zan yi maka shi da zan gaya maka gaskiya, ba zai maka karya ba, ba zai yaudare ka ba. To akwai wani yaudara da ke tsakaninmu yau da yawa, ba daidai ba ne. Cikin kwanakin nan ko kuma makonnin nan da sun wuce, abin da mun ta karantawa shine kashe-kashe da ake a jihar Plateau. Wani lokaci idan mun karanta sai mu manta da cewa mu ma mun taɓa yin sakarci kamar su. Bari ga muku wata gaskiya. Nigeria, ko kana son wani ko baka son wani, Allah ya riga ya aje mu a nan.
We must learn to embrace one another in Nigeria. We must learn to accept one another in Nigeria. Kai, idan kun so duka a kashe kowane musulmi a nan, na ba ku shekara 10 za ku ga musulmi sun taru a nan. Idan ka so duka ka kashe kowane Kirista a nan,
na baka shekara 10 za ga wani
Kirista kuma ya fita.
Akwai wata labari da na karanta a Bible da ya nuna mai ikon Allah. Bible a cikin littafin ku da kun zama Kirista nan za ku fahimci labarin. Labarin na cikin Sarakuna ta biyu Sura 11 aya 1 zuwa 4.
An ce an taɓa wata sarauniya
tana da mugun
tunani a zuciyarta. Tana so ‘ya'yanta da kaɗai su zama sarki. Sai ta kashe ‘ya'yan gidan sarki gabaki ɗaya. Kowa a cikinsu ta kashe shi. Ba ta sani ba, a ran da take kashe su duka, akwai wata diyarta ta sace yaron sarki guda ɗaya ta goyi. Ta zo da shekara 1 sai ta zama sarki, ita take mulki. Ta yi shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, shekara 6. Wata rana kawai sai ta ji ana ihu an yi sabon sarki. Wani sarki bayan ita ce sarki? Tana zuwa sai annabi ya ce a kama ta a kashe ta don ita muguwa ce. Sai an fidda ɗan sarki da aka ɓoye. A lokacin yaro na da shekara 7 ne kawai. Sai aka nada shi sarki. Menene Bible na koya mana? Komi nisan mugunta akwai ran da zai gama.